Masu sauraro, sai ku gyara zama ta domin jin cikakkun rahotannin da suke fitowa kai tsaye daga can ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yunkurin harbe-harben da aka jiyo a can wajajen fadan shugaban ƙasar da kuma yunkurin canzawa Bazoum matsuguni a ƙasar. Sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Nijar, yayin da dama dai suke bayyana irin nasu ra'ayoyin akan Bazoum, wasu kuma suke bayyana akan cewa Nijar dai da mata Abdurrahman Tchiani ce. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Da ɗumi-ɗuminta, shin kun san cewa yau yin gada wasu daga cikin jami'an gwamnati a fadar shugaban ƙasa suka so su kuɓutar da Bazoum, har sun yi wannan yunkuri, Allah bai ba su sa'a ba. Kankace kwabo maza alaji, na gaya muku Nijar cewa Nijar ƙasa ce ta iya maza kuma masu son ƙasar su waɗanda suke kishi ƙasar tasu. Kankace kwabo ko da aka jima abubuwa sun kai inda suka kai, an kama ɗiyan banza, Allah ya ƙara tona musu asiri. Dama mun faɗa muku cewa ƙasar Faransa ba in ta fita cikin Nijar ba, bama baman da ta dasa waɗannan bama bamai kakin su ƙare aiki sai an sha wahala. Dama manyan mu sai da suka faɗa. Muna fatan Allah ya ƙara kare mu na ƙasanmu, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, duk wanda yake ƙoƙarin ya sa mu cikin matsala a ƙasar mu, Allah ka tozartar da shi, ka kawo mana ƙarshen shi, ka kuma tona mai asiri. To babban abin tambaya a nan shine tambaya uku. Na farko, idan suka fitar da Bazoum, a ina za su tafiya da shi? Sannan tambaya na biyu, wane ne ya sa su su kuɓutar da Bazoum? Wannan muna nan muna bincike, idan labari ya fito za mu zo da gudu mu garzayo mu gaya mu. Tambaya na uku shine tambaya na ƙarshe, waɗanda suke ta cewa an ɓoye Bazoum, an kai shi inda ba a bashi abinci, ana wulaƙantar da shi, kun samu yanzu cikakken labarin cewa yana tare da fadar shugaban ƙasa, amma a hali yanzu wannan yunkurin da aka yi an ɗauke shi daga nan, ba wanda ya san inda yake. Fatan mu Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma ba ma fata a ci mutuncin shi ko kashewa ko abin da ya shafi irin haka. Allah ya ɗaukaka Nijar da al'umman Nijar. Ahla tahiyya.
Mushe babba labari wanga haka yake. Wasu sun gwada su cire shugaban ƙasa Bazoum, su ta da shi da ɓoye, su ta da shi. Kuma ko gudun hijira sun ka sama mai, sun ka samu sun ka hidda shi cikin ƙasa yayi. Ai ina ganin gaba ne gare su. Wannan shan in ita ce wannan yake, ita ce an kabi duka, ita ce ta kai har kaga an kai farmaki gida wannan da aka zance can wannan unguwa ta Shangare, Shangari ko Cangare ne take. Wadda ake ce ana halbe halbe, an halbe wani, an kama kuma wani, amma akwai wasu wanda ba kama ba hansu. To mutane da dama an kama, wajen mutum kusan 40 an kama. Akwai zancen wannan hakan na yake. Ko wala Allah su hidda shi ne don su samu su kuɓutar da shi ya tsira ya ta gudu zuwa ƙasar waje, ko kuma dai mai manufa, amma dai lalle mutane sun nemi hita da shi, sun nemi su gudu da shi. Kuma a nan cikin fada shugaban ƙasa an ka samu wanda sun kai wannan abin. Ba wai wani wasu mutane sun kai to daga wani waje ba, daga sama ko kuma daga wani yanki sun ka zo sun kai haka nan kin ba. A nan dai na ciki an kai so a yi zamba cikin aminci, sai Allah dai ya walwala wannan kin. To maharin an ka sake gudda shi daga wannan wuri, daga fadar shugaban ƙasa zuwa wani wuri wanda ba kowa bai sani ba pour l'instant. Lalle labari wanda haka da yake, c'est de source sûre, c'est de personnalité muke contacter muna samun confirmation, ba haka ba kawai muke gai ba mu shababa.
Lalle ma ina ga Faransa su yi zargon ƙasa ba ta ci ba. Allah na tare da yan Nijar wallahi. Da yana ga akwai mutum biyu da an samu an kalike sun so su yi wata marƙashiya in gama. Wanga motoci da kaga an abu kamar so zamana na Nijar sun kasa su cikin yamma suna deploy ciki. Awo an kama mutum biyu an ka tsare. Har kuma ɗaya daga cikin su ya samu rauni saboda harbin da an kai a kansu. Cikin karce Cangare, in kajin karcen da aka ce maka Cangare. Bouclé par la groupe par GP, kama ana yi abin ga garde public suna sun ka tsare su avec un dispositif important da wanda kamar tsaron da an ka sami na mai mahimmanci na wajen balande 10 sama ga 10 sama balande 10 motocin gargagani awo suna an kasa. Yanzu cikin wani gurbe da muke na PG Niger shine an turo su. Akwai barazanar da an ka biɗi in gama ba ta tashi ba.
Eh.
Lalle abin da yanar gizo-gizo ta ce gashi na wai wani gida ne an ka sojoji sun kai ma ƙawanya, an yi halbe-halbe, an ce an shi ma mutum biyu cikin wata anguwa nan Yamai da aka ce ma Cangare, gehen gari ne. Eh, gehen gari.
Masu sauraro, wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin furcen yau abubuwan da suke faruwa a can jamhuriyar Nijar. Inda dai da dama dai suke tunanin yunƙuri ne na kuɓutar da Bazoum, wasu kuma dai har yanzu dai sun gagara gane dalilin da yasa ake wannan harbe-harbe. Sai dai wasu kuma da dama dai sun fara danganta alaƙan wannan harbe-harben da akan cewa tabbas akwai al'amuran ƙasar Faransa a ciki. Duba da yadda ƙasar ta Faransa ta jima tana buƙatar ta ci gaba da samun iko a jamhuriyar Nijar. Tun dai a lokacin da sojoji suka samu nasarar kifar da gwamnatin fararen hula a ƙasar. Abinda hakan dai bai yi wa ƙasar ta Faransa daɗi ba. Tun tana yin Allah wadai, kuma kazalika tun tana goya ƙungiyar ECOWAS baya, tana tunzura su domin saka ƙasar ta Nijar takunkumai. A ta kai ta kawo dai yanzu dai ƙungiyar ECOWAS shiru kake ji, iya takunkumai da suka kaɓa wa Nijar ne da ya rage su janye. Amma duk wani yunƙuri na ganin sun dawo da Bazoum karagar mulki dai sun yi shiru, abin shiru kake ji. Hakan dai bai yi wa ƙasar ta Faransa daɗi ba. Kuma kazalika kan abin da ya ƙara ƙara wa sojojin da suka kifar da gwamnatin fararen hula a jamhuriyar Nijar ƙarfin gwiwa kenan gurin koran jakadan tasu da 'yan diflomasiyya tasu game da jami'an tsaron ƙasar ta Faransa mazauna Nijar, da kuma datse duk wata alaƙa da kuma dangantaka tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Faransa. Har yanzu dai akwai sauran 'yan tsirarin jami'an tsaron sojojin ƙasar Faransa a ƙasar ta Nijar, wanda su ma dai ba da jimawa ba za su tattara ina su ina su su bar ƙasar baki ɗaya. Sai dai wasu gani suke fa duk da idan Faransa ta bar ƙasar ta Nijar baki ɗaya, hakan ba wai yana nuna cewa Faransa ta bar Nijar ba ne. Dole fa a sai dai sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da fararen hula a jamhuriyar Nijar dole fa su dinga taka tsantsan, kuma kazalika su iya takun su, domin tabbas akwai makircin da zai iya biyo baya da ƙasar ta Faransa. Ba lalle ba ne idan sun haƙura, domin sai sun yi iya duk mai yiwuwa da kuma duk iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun kifar da sojoji tare da dawo da mulkin dimokuraɗiyya, kuma kazalika su ma dai su dawo su ci gaba da ɗibar ma'adanai a ƙasar jamhuriyar Nijar. Domin tabbas Nijar dai alamu sun nuna da kuma rahotanni sun nuna kan cewa Nijar tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya da suke samar da uranium, wanda kuma wannan ba ƙaramin tattalin arziki ba ne wanda ba kowace ƙasa ba ne Allah yake hore ma. Sai kuma ga abin dai a ƙasar ta Nijar, su kuma Faransa ba ƙaramin gagarumin alfahari da daɗi suke ji ba gurin ɗiban uranium a jamhuriyar Nijar. Amma kuma yanzu dai duk an datse, duk wata hulɗa an datse, kusan komai ma dai an datse. To za mu ce dai Allah ya tabbatar da alkhairi a ƙasar ta Nijar, Allah ya ɗaukaka Nijar da al'ummar Nijar baki ɗaya, Allah ya ɗaukaka Najeriya da al'ummar Najeriya baki ɗaya. Nijar dai da Najeriya tamkar uwa ne da uba. An riga da an zama ɗaya, ba ma fatan abin da zai shigo tsakanin Nijar da Najeriya wanda zai jawo har Yahudawa su yi silar raba kan 'yan uwan juna.